Insha Allah kuma duk wayanda suke kallon mu, duk wanda ya zamana Allah ya sa yana da tambaya ko yana da wani ƙarin bayani, insha Allah ya iya comment akan Hausa Television. Insha Allah za mu samu lokaci mu zo mu amsa abin da Allah ya sauwaƙe mana, insha Allah. Ni ne naku Abbas Ali Hafizul Quran, insha Allah daga nan Accra, Ghana. Alhamdulillah. ‘Yan uwa, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu yi magana akan watan azumi, to shin akan mutum nawa ne azumi ke zama wajibi? Na farko, wayanda azumi ke zama wajibi a kansu shine na farko a samu mutum musulmi. Musulmi ne azumi ke zama wajibi a kan shi da farko kenan. Wanda ba musulmi ba, azumi ba wajibi ba ne a kan shi. Sannan na biyu, a cikin musulmin a samu mutum baligi mukallaf, wanda yake ya balaga, ya kai manzilin da komi ya wajaba a kan shi. Balaga musamman ta ɓangaren, duk da yake yana ya depend, yanayi yanayi ne. Wani wuri za ka samu yara 'yan 17 sun balaga, wani wuri kuma ka samu yara ba ma su kai haka ba sun balaga, ya depend. To duk lokacin da yaro ya balaga ya zama mukallaf, kuma azumi ya wajaba a gare shi. Sannan kuma mai hankali, mai hankali ba mahaukaci ba, mai hankali wanda yake cikin hankalin shi shine azumin watan Ramadana ya wajaba a gare shi. Sannan mai lafiya, mutum da ke da lafiya, wanda ke cikin ƙoshin lafiya, shine azumin watan Ramadana ya wajaba a kan shi, ba mare lafiya ba. Mare lafiya azumi bai wajaba a kan shi ba, musamman wanda yake yana kwance ba lafiya, ba zai iya azumi ba wannan, sai dai in har watan azumin ya wuce ya samu lafiya sai ya biya kwanukan da ya sha, in watan duka ne, in kuma kwanaki kaɗan ne ya sha, duka dai sai ya lissafa ya biya, in har ciwon da ake tunanin za a samu warkewa kenan. Amma ciwon da ba tunanin cewa za a samu warkewa, wannan zai yi riƙa awo, zai riƙa ba da mudi mudi kullum, duk lokacin da aka sha ruwa sai ya ba da mudu ɗaya, insha Allah. Kamar irin masu ciwon kishin ruwa, wayanda yake akwai wayanda Allah ya yi su ba su yin 30 minutes, ba su minti 30 ba tare da sun sha ruwa ba. To wayannan ciwon kishin ruwa kenan, ko kuma ciwon yunwa. To wayannan kawai da zarar an fara watan azumi sai su riƙa ba da mudi, ma'ana su riƙa ciyarwa. Sannan kuma mai haida, ita ma ba ta yin azumi, sai dai ta duba kwanukan da ta yi haida a ciki, bayan watan azumi sai ta biya wayannan kwanukan, mai haida kenan. Haka kuma mai nifasi, ma'ana wanda ta yi haihuwa, mai jinin biki, wanda ta haihu tana tare da wannan jinin bikin, ba daman ta yi azumi a wannan halin, a wannan yanayin, sai dai bayan watan azumi sai ta duba kwanuka nawa ne ta sha na azumi, in ya so ta biya a cikin wannan lokacin. Ko kuma wanda yake cikin halin tafiya, tafiyan da ke da yana da tsanani a gare shi, ma'ana mutum ne ke cikin tafiyan da ya kai masafan da za a iya yin ƙasaru, to wannan ma shi ma ya ga dama ya yi azumi, ya ga dama kuma ya ci, in har abin tafiyan za ta bashi wahala. To amma malamai sun ce in dai ba za ta bashi wahala ba, ya azumin ya fi. Amma in har za ta bashi wahala, to ya ci abinci a cikin wannan tafiyan, in ya so sai ya ƙirga kwanukan da ya ci, in ya so sai ya biya bayan watan azumi. Wannan kenan. Ko kuma mace mai ciki, ita ma tana iya ta ci abinci a cikin watan azumi, saboda in har azumin zai dami cikinta, to wannan ita ma tana an ba ta daman cewa ta ci abinci, ta lissafa kwanukan da ta ci cikin watan azumi, bayan ta haihu ta biya. Wannan kenan. Waɗansu malamai kuma suka ce in har zai zama mata da damuwa, tana iya ta ciyar kawai, ba sai ta biya ba. Wannan kenan. Sannan kuma ko kuma mai shayarwa, Matan da take shayarwa ita ma ta samu ta ci abinci saboda kar ya cutar da ɗan da take shayarwa. Ila in tana azumi, ɗan nan ba zai iya samun nono ba, to wannan ma ita ma ta ga daman ta ci abinci, in ya so bayan watan azumi sai ta rama, ko kuma ta riƙa ciyarwa. Nan ma an yi magana, nan ma wa'yansu malamai na ganin cewa ta biya, wa'yansu kuma suna ganin cewa ta ciyar. Shi yasa nan ma zaɓi biyu ne. In har za ta iya samun daman ta yi azumin kafin wani azumin ya kewayo, to wannan ya fi ta bari. In har ta samu dama ta biya, ya fi. Na'am. Haka kuma wanda yake shi kuma yana sabida rashin lafiya, sabida girma kai, afwan, sabida girma ya manyanta, ba daman ya yi azumi. Kasan wayansu har suka tsufa sosai, ko mata ko maza duka suna samun lokacin da ba su iya jimirin yunwa, ba su iya haƙurin yunwa. To wayannan ma an ba su daman su ma su riƙa ciyarwa. Wannan ba dole ba ne sai sun yi azumi. Wayannan su an ba su daman su ciyar. Kuma irin wayannan an ba su daman su ciyar da duk lokacin da aka yi buɗe baki, su ciyar da mudi ɗaya a maimakon azumin da ake yi kenan. ‘Yan uwa, mu ci gaba da kallon azumin watan Ramadan kan Hausa Television. Da wannan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Television.